بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake dawo da mu karo na uku a wannan darasi namu mai suna wajabcin yin wa'azi. Mun yi bayani a darussanmu da suka gabata cewa wannan aiki na wa'azi wajibi ne na al'umma. Duk al'ummar da ka samu cewa ba a yin wa'azi a cikinta, to wannan al'umma matacciyar al'umma ce. Al'umma ce da ba ta ci gaba, sai dai fitintunu su afku a cikinta. Shi yasa da Allah ya tashi aiko wanda za su yi aikin, sai ya aiko mutane waɗanda yake shi ya zaɓe su akan dukkan al'umma. Dukkan al'umma, tun daga wanda aka halicce su tun farko har zuwa ƙarshen ɗan adam da za a tashin ƙiyama a kansa, babu wanda ya kai mai wa'azi. Idan ka ga mai wa'azi ya wulaƙanta kanshi ko ya lalace, shi ya wulaƙanta kanshi. Amma aikin da Allah zai ba da shi, sai da ya zaɓi mutanen da suka fi kowa a duniya, su ne manzanni. Ban tsammanin akwai mai tunanin akwai wanda ya fi manzanni, babu, sai Allah ya ba su aiki. Ashe kenan kai da aka gadan maka da aikin a matsayinka na malami, aiki ne babba. Ya kamata ka ji tsoron Allah, ka san kuma abin da ya wajabta a kanka. A darasinmu da ya wuce mun yi magana akan yadda masu wa'azi, yanzu kowa ya zama mai wa'azi. Duk wanda ya iya surutu ko ya iya magana sai ya ɗauki sifika tasha. Za ga a nan ƙasar ne Najeriya, za ka je tasha ka samu mutum kawai yana sai da magani wai yana wa'azi. Wasu masallatan ga mutum ya ɗau Ƙur'ani yana wa'azi. Kowa kawai, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, sai rinƙa kira zuwa ga Allah. Kuma wannan harka amana ce, amana ce mai girman gaske, domin manzannin ma kansu ba sa faɗa sai an ce musu su faɗa, kuma sai an ce ga abin da za ku faɗa. Kuma amana ce ta taho daga Allah Maɗaukakin Sarki. Mala'ika mai tsarki Jibrilu ya karɓe ta, ya kawo ta zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin amana. Manzan Allah ya karɓe ta yadda take, bai rage bai ƙara ba. Shi ko manzan Allah ya ɗauka ya damƙa ta a hannun amintattu sahabbansa. Su kuma suka riƙe amanan nan har manzan Allah bayan ya bar duniya, su ma suka ɗauki amanar suka ba tabi'ai. Su ma tabi'an nan suka rungumi amanan nan da alƙawarin Allah, suka damƙa a hannun wanda suka biyo bayansu. Suka kiyaye ta daga ƙarya, suka kiyaye ta daga ƙirƙira. Duk abin da za su faɗa, za su ce maka ƙala Allahu, ƙala Rasul. Kuma a darasinmu da gaba da ya gabata, Ibn al-Qayyim ya ce sahabban manzan Allah idan aka zo wurinsu, kawai in ka tambaye su wani abu, daga ka rufe baki sai su ce ƙala Allahu kaza, ko kuma su ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, ko kuma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, ko kuma manzo Allah ya tabbatar ya ga muna kaza, ya tabbatar da mu akan abun, bai ƙara ba bai rage ba. Kaga haka suka riƙe amana. To haka ake so kai mai wa'azi ka zama. Ka zamanto duk abin da zaka faɗa a wurin wa'azi, duk abin da zaka gaya wa mutane, duk fatawar da zaka gaya wa mutane, ka zamanto ka santa, kuma shin sanin da ka mata tabbas daga manzon Allah take? In ba daga manzon Allah take ba, to a nan fa ka kwanto wa kanka kura. Kuma za ka zamanto ranar tashin kiyama ka tashi ana tambayan ka wa ya ce ka faɗa, ka ce baka sani ba. Allah ya kiyaye. Idan ban manta ba, a darasinmu da ya wuce mun ɗauko maganganu na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wani katafaren malami, ɗalibin babban ɗalibin Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim. Mun ɗauko wasu maganganu nashi a cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Wannan littafi yana da kyau duk wanda zai wa'azi ya je ya karanta shi.
Domin a nan ne za ka gane cewa duk lokacin da za ka ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ka bijirar da wuta da aljanna a gabanka. Idan abu Allah bai faɗi abin nan ba, ka ce ya ce, to wuta ne. In ka faɗi abin da ya ce daidai, to kana da tunanin sakamakon aljanna. Allah ya samu dace. Akwai Abdurrahman ibn Abi Laila, Allah ya masa rahama, ya ce adraktu fi hadha almasjid 120 min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi tabi'i ne, ya samu sahabban manzon Allah wajen 120 suna raye, shi yana nan. Kaga shi ya gamu da wanda suka gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin karni ɗin nan da manzon Allah ya ce mafi alheri ne. Ya ce ya same su suna tare da shi, suna sallah tare, suna karatu a wurinsu, ya san su, sun san shi. Ya ce ma ahadun yus'alu an hadithin, ya ce babu wani a cikin sahabban manzon Allah wanda za a tambaye shi akan wani hadisi, wannan hadisin manzon Allah ne ya ce, ko manzon Allah ya ce kaza, au fatwa, ko kuma fatawa, kaza ya same ni, kaza ya same ni. Amma yanzu mutane sun zama kawai kaman filin tambaya da amsa. Ko me ka tambaya, li kulli su'alin jawab. Kowa ya ga shi aibi ne a wurin shi ce bai sani ba. A ce masa ka sani kaza, ya ce bai sani ba, kaman ai ana ga bai da ilimi. Ya ce ya gani ya samu sahabban manzon Allah wajen 120. Kowanne a cikinsu kuma idan an tambaye shi akan wata fatawa ko wani hadisi na manzon Allah, sai ya yi kwaɗayin ina ma da ɗan uwansa ya ɗauke masa wannan. Da zaran an tambaye su sai ga sun tsorata, sun razana, suna firgita. To ba za su taɓa faɗa ba sai abin da manzon Allah ya faɗa. Sahabbai da yawa idan ka karanta ƙissoshinsu da yawa da su ana zuwa musu da matsala, sai su ce masa su ba su sani ba, ban san sunna akan haka ba. To kaga ashe kenan in ka duba wannan zaka samu a Jami'ul Ilm, a Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, shafi na 251, zaka samu wannan magana da ƙarin ta ma, wanda yake nuna sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansu suna da tsantseni, suna da taka tsantsan akan amsa tambaya. Bal ma wani in za aka tambaye shi sai ce ku je wurin wane, shine yafi yawan amsa kaza. Ba su da wannan gangancin, saboda su sun san cewa amana ce. In ka faɗa Allah bai faɗa ba, to sun san akwai matsala. Gara ka ce baka faɗan ba, a ce baka da ilimi. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, an zo masa da wato tambayoyi daga Iraki, tambayoyi da yawa aka tambaye shi, amma bai amsa fiye da 2 bisa 3 na tambayoyin ba. Wanda suka ce ana ta labarin ka cewa kai ne wane, kai ne wane, a ce kuma baka san wannan bai ce ku je ku ce musu Imamu Malik bai sani ba. Yana daga cikin cikan amanan malami, ko ɗalibai kake da su, idan suna tambayan ka suka san kana faɗan ban sani ba, ban sani ba, to duk ran da kace ka sanin za su zama suna da gasgata ka akan haka. Allah ya samu dace. Kira zuwa ga wa'azi, yin wa'azi aiki ne mai girma kamar yadda muka faɗa, amma yana da haɗari idan za ka yi shi ba da ilimi ba, wanda kuma abin da ya yaɗu yanzu kenan, kowa yana sha'awan ya ce zai yi wa'azi, in ma ko don kwaɗayin abin da ake samu, ko a ce shi malam ne zai samu abin duniya. To duk mutumin da ya ilimi kuma don wannan, ya sani cewa ranar tashin kiyama azaba ce. Hadisin da muka karanta ranar nan za mu sake wato abin nan maimaita shi a nan. Hadisi ne wanda Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi, Allah ya yarda da shi, wato sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shahararre sananne, yana cikin sahabbai da suka fi kowa haddar hadisi. Kowa ya wato ya shaida cewa Abu Huraira yana cikin wanda suke da yawan haddar hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin dama su bakwai ne wanda su suka fi kowa iya wato yawaita hadisi, kamar da wani malami ya haɗa su cikin baiti yake cewa sab'un min as-suhbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khairi mudar Abu Hurairah Sa'ad Jabir Anas Siddiqatun wa Ibn Abbas kaza Ibn Umar. Su bakwai ne, dukkan su kuma samari ne, wanda shi Abu Huraira yana ciki, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas da Aisha radiyallahu anha. Wannan su ne guda bakwai wanda abin nan suka kasance, da Anas bin Malik, wanda suka kasance masu yawaita hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a sahabban ma wasu sun fi wasu. Kaga idan wasu sun fi wasu, kaga wanda yake da hadisi da yawa shi zai fi magana, wanda bai da hadisi da yawa sai ya yi shiru. Su haka aka san su a lokacin. Akan gane haddan mutum ne da yawan maganansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi daga wannan Wannan wato sahabi shine ya rawaito wannan hadisi. Wato idan ka duba Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi da kuma Ibn Majah. Imam Nasiruddin Al-Albani ya ingantar da hadisin, ya ce man ta'allama ilman, duk mutumin da ya wani ilimi, mimma yubtagha bihi wajhullahi azza wa jalla, ilimin nan da ake neman yaddan Allah da shi, karatun Alqur'ani, hadisin manzon Allah, karatu na shari'a, ana yin shi ne don Allah. To duk mutumin da ya yi wannan ilimi da ake neman wato ainihin lahira da shi, ya yi shi, la ya ta'allamuhu illa li yusiba ardan bihi ardan min ad-dunya, bai yi wannan ilimin ba sai dan ya samu wani abu kawai na duniya, ya samu mota, ko kuma ya shahara a ce ai malam wane sai shi, ko kuma ya zo yana so ya ga yana ta yi ana masa kabbara, ko kuma a'a wani ɗaukaka ne dai da ake nema na duniya, ko matsayi, ko shugaban kaza, ko shugaban kaza. Ya zama ilimin kayi shi ne don wannan, wanda kuma asalinsa ana yin shi ne don Allah, ana yin shi ne don aje aljanna, ana yin shi ne don a tsira daga azabar Allah. Kai sai kai don ka samu wani abu na duniya. To kaga me zai sa mutum lam yajid arfal jannati yawm al-qiyamah? Wannan mai wannan ilimi ba zai taɓa samun ƙanshin aljanna ba ranar tashin kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce kayi iliminka don ka samu duniya ne, kayi asara. Saboda haka wannan hadisi ya kamata duk mutumin da zai fara aikin wa'azi, zai fara kira zuwa ga Allah maɗaukin sarki, to lallai ya sa wannan hadisi a cikin zuciyarsa kullum, yana a jihunsa, yana zuciyarsa, yana rubuce a takardunsa, yana tunawa da shi kullum. Saboda da zaran wato ya tuna cewa zai wani abu don duniya, sai hadisin ya dawo da shi kan hanya, sai ya zama mishi kamar wato ainihin garkuwa ne da zai riƙe a hannun shi wanda zai taimake shi. Domin da zaran ya yi wannan abu ba don Allah ba, shi kenan aikin ya rushe. Allah ya kiyaye mu. Kuma mun faɗa a halkan mu da ta gabata cewa wanda za a fara garƙa su a cikin wuta, a fara garƙama su a cikin wuta, su ne mutanen da wato ainihin suka yi ilimin su ba don komai ba. Mutum zai zo ranar tashin kiyama cikin su ukun nan ya ce, ya Allah, na yi karanta Alƙur'ani don kai, na haddace Ƙur'ani don kai, na hana ido na bacci. Allah ya ce, kazabta, ƙarya kake, qara'ata li yuqalu annaka qari, ai kayi ne don a ce kai malami ne, mahaddaci ne, akwai murya, akwai kaza. To an faɗa kuma, to da ka je ka wurin wanda ainihin kamar don su ɗin su baka lada. Kaga wannan ba ƙaramin wato ainihin haɗari ba ne a rayuwar mai wa'azi ya lura kuma da wannan. Wannan zai ba mu dama mu ɗauko wato irin wa'annan malamai wanda kullum suna hatta ɗalibansu da suke karantar da su, suna gwada su, suna tambayan su don su gane shin hanyar da muka ɗora su akai daidai ne. Wannan wajibi ne kuma na mai karantar da masu wa'azi, kullum ya rinƙa tambayan su, me kuka fahimta a kaza, ina kuka sa gaba ne, domin kar ya zamanto manufar ta canza, a ce ai ta rikici. Allah ya sauƙi. Akwai wani malami wanda ake kiran shi wato wannan an Shaqiq, wani malami ne ya kawo wannan labari a cikin littafin Mukhtasaru Minhajul Qasidin na Ibn Qudama, littafin Mukhtasaru Minhajul Qasidin na Ibn Qudama, wanda wato an rawaito wannan ne daga wato Shaqiq al-Balkhi rahimahullah, Allah masa rahama. Ya ce wato annahu qala li Hatim, ya kira ɗalibinsa, ana kiran ɗalibin Hatim, wannan shahararren malami ne. Ya ce masa, ka zauna tare da ni tsawon shekaru, to Allah me ka karanta a wurina? Domin za ka shiga duniya ka zama malami, za ka zama mai wa'azi, za ka zama mai karantarwa, za ka zama mai ilimi, za ka zama mutumin da zai shiryar da mutane, za ka zama wanda yake karantar da addinin musulunci. To yana buƙata ka gane ɗalibin nan naka, ka girgiza shi, zai iya wa'azi, kuma me manufarsa a kai, don ka ji daɗi hankalinka ya kwanta. To malamin nan sai ya tambayi ɗalibinsa, ka zauna da ni shekaru, me ka fahimta a irin rayuwata? Kaga wannan yana da kyau ka rinka lura da ɗalibanka. In za ka sa wane ya wa'azi, to me manufarsa? Za ka iya gane wani kawai shi buƙatan shi abin duniyan ne, to sai ka yi ƙoƙari ka gyara masa setin niyyarsa don ya zamanto yana yi don Allah, sai ya cimma nasara. Mutum ɗaya in ya fara wa'azi inda niyya mai kyau ne, sai ga an samu nasara da yawa. Sai ya ce masa, me ka koya daga wurin wurina? Sai ya ce, na koyi abubuwa guda takwas daga wurinka. To ka saurara ka ji yadda ake so mai wa'azi ya zama, yadda ake so malami mai wa'azi ya zama. Ya ce masa, me ka koya? Sai ya ce, na ɗaya, fa inni nazartu ila al-khalq, ya ce na kalli halittu gaba ɗayan su ka cokan. Ya ce fa idza kullu shakhsin lahu mahbub, ya ce sai na ga kowane Wato mutumin da yake da masoyi, lahu mahbub, wato idan masoyin nan nasa aka ɗauke shi ilal kabri, faraqahu mahbuba, sai masoyin nashi sai ya gudu ya bashi. Sai na ga duk mutane, duk wanda yake da masoyi, wannan matarsa ce, ƙaninsa ne, ɗan uwansa ne, mahaifinsa ne, yana ƙaunarsa ƙauna mai kyau, ƙauna ta gaskiya, ƙauna ta soyayya, amma da zaran ya kai an kai shi kabari, ya ce sai na ga ya bar shi, ya tafi ya ƙyale shi. Yace to sai da na fahimci haka, faja'altu mahbubi hasanati, ya ce sai na sanya ayyuka na na ƙwarai su ne abokan soyayyata. Kullum abin da na fi so ni na yi shi a rayuwata shine abubuwan ayyuka masu kyau. Abubuwa masu kyau shine na ga ya kamata wato na yi. Saboda haka ya ce na biyu, faja'altu hasanati litakuna fil qabri ma'i, dan ta kasance wato a cikin kabari tare da ni. Ka kenan kai ma kullum ya zamanto ayyukanka na alheri su ne wato ainihin za ka zamanto su kafi son su, ka yi da safe, ka yi da daddare, saboda in ka je kabari ka zamanto in kaga mai wa'azi ya kamata ya san wannan. Sai ya ce na biyu kuma, fa inni nazartu ila qaulihi ta'ala, ya ce na kalli faɗin Allah Maɗaukakin sarki kuma da yake cewa wa nahan nafsa anil hawa, sai ya hana zuciyarsa abin da take so. Ya ce da na kalli wannan, ya ce fajtahattu fi daf'il hawa hatta istaqarrat ala ta'atillah, ya ce sai na yi ta ƙoƙarin kau da son zuciya a zuciyata, kullum son zuciya nake kawarwa, shikenan har sai da zuciyata ta tabbata akan biyayya ga Allah. In kaga ina wani abu to biyayya ga Allah nake, ya kai malamina. Yace na uku kuma abin da na gani na uku, ya ce fa inni ra'aitu kullu man ma'ahu shay'un lahu qima indahu yahfazu. Yace sai na gani cewa duk mutumin da yake da wani abu mai kima a wurin shi, kiyaye shi yake. Idan kana da mota, daga ka so ta me kake yi? A sa mata security, a kulle ta, a mata ɗaki ko a yi gate a rufe. Idan kuɗi ka samu, maza maza a kai banki, a sa a account a rufe. In gold ne, a yi ƙoƙari a nemi safe a kulle shi. In riga ce mai kyau, a wanke ta, a goge ta, a rufe ta a akwati. Kaga duk ɗan adam za ga duk wani abu da yake da kima a wurin shi me yake yi? Kiyaye shi yake yi, yana ɓoye shi. Sai shi ya ce wato ƙaulahu subhanahu wa ta'ala, sai nan dubi faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Dukkan abin da yake wurin ku zai ƙare, amma abin da yake wurin Allah maɗaukin sarki shi kuma baya ƙarewa. Yace waqa'a fi ma, ya ce duk wani abu da ya faɗa a hannuna kuma, fa idza waqa'a fi yadi shay'un lahu qima, duk wani abu idan ya faɗo a hannuna mai ƙima, sai ya ce wato wajjahtuhu ila Allah, sai in fuskantar da shi zuwa ga Allah, liyabqa indahu, dan ya tabbata a wurin shi. Duk wannan dukiyoyi da muke ɓoyewa, gida, mota, kuɗi da me, dukkan su za su ƙare a nan. Ko mun ɓoye wanda kai, zaka zo ka rasa su wata rana. Shi kansa mai ma ajiyan zai ƙare. Ya ce to da na lura kowa duk abin da ka ajiye na kima ɗin ma zaka zo ka rasa shi daga baya, sai na gane. Ce Allah ya ce ko ma inda kum yanfadu, duk abin da yake wurin ku zai ƙare, wa ma inda Allah ba, abin da yake wurin Allah kuma zai tabbata. To sai ina ɗaukan komai na wani alheri, in dukiya na samu nan da nan sai in baiwa Allah ajiya. Idan aiki ne, lallai sai in yi aiki wanda zan baiwa Allah ajiya. Idan kuɗi ya samu, sai je bayar a yi masallaci ne ko a yi taimako ko me, don ya zamanto an ajiye mashi a inda zai je ya samu. Kaga wannan sifa ce mai kyau da mai wa'azi ya kamata ya sa a zuciya. Duk lokacin da ya hau mimbari ko me, ya rinka tunanin duk abin da zai faɗa lada ne zai samu zuwa ga Allah, ko ba wanda zai bashi ladan nan ya ajiye masa ladan ya je ya same shi a can sai Allah. To kaga mai wa'azi ya kamata ya sanya wannan a cikin zuciyarsa, ko mai karantarwa. Ɗalibin ya ci gaba cewa na huɗu kuma, fa inni ra'aytu an-nasa yarji'una ila al-mali wal hasab wa laysat bi shay. Yace sai na ga mutane kuma suna ta komawa zuwa ga wato ainihin nasaba da dukiya, neman dukiya kawai, da kuma matsayi da ɗaukaka. Yace ya lura da mutane aikin kenan. Daga wani akan ma neman shugabancin za a je a kashe shi, wani ma shi ba neman shugaban yake ba, neman wa wani yake, yana ihu sai ka kai an kashe shi. Kowa yana neman dukiya. Yanzu wannan zamani ya zama kowa kuɗi, kuɗi, duk inda ka sa zuciya kuɗi, ko menene kuɗi, zan samu kuɗi, ina ka fito kuɗi, kowa kawai yanzu ya zama ruwan dare. Me ya jawo haka kuma? Rayuwar gaba ɗaya ta zama komai ne kuɗi. Daga ƙofar gidanka in zaka tashi ka je wurin mahaifanka ma sai da kuɗi, in zaka je zumunci sai da kuɗi, Wani wurin ma in za ka sallar Juma'a sai da kuɗi, da sai ka biya ka, komai ya shiga ya zama kuɗi. To ya ce sai ga mutane kowa kawai ya koma maganan kuɗi, kamar yadda muke a wannan hali na yanzu, Allah ya kiyaye mu. Ya ce to ni kuma sai na ga cewa ba wani abu ba ne wa'innan, dukkansu ba wani abu ba ne. Ya ce sai ya duba faɗin Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda ya fi girma a wurin, wanda ya fi girma a wurin Allah shine mai tsoron Allah. Ashe kenan ba tarin kuɗin ba ne. Allah ba yana kallon ka sa babban riga mai tsada mai aiki, ka sa hula mai tsada, ka hau mota mai tsada, wani zai ɗauka wannan ana ta rubuta mai lada. Duk ba wannan, Allah ba ruwan shi da wannan. Wanda yake takawa babu takalmi, in yayi sallah da kyau, yayi azumi da kyau, yayi zikiri, yayi ambaton Allah, sai a ta tara mai lada, shine mawadaci ranar tashin kiyama. Wancan kuma da kuke ganin shi, sai ku zama an je wurin Allah din holoko ne, ba komai, yana neman ma ya kwaci kanshi, Allah ya kiyaye. Ɗalibin ya ci gaba da cewa abu na biyar da na koya a wurin ka ya Sheikh, wato Shaqiq al-Balkhi, ɗalibin ya ce, wato shi Hatim kenan, ya ce fa inni ra'aytu an-nasa yatahasadun, na ga mutane suna ta hasada, wannan yana hasada da wannan, ya samu matsayi kaza, wani shine shugaba yana hasada da shi, shi yana so ya zama shugaba, wannan an bashi kaza yana cewa da shi aka ba, ana ta hasada da juna. Kaga wannan ya kamata wannan magana mai wa'azi ya sa ta a duk wanda zai yi wa'azi ya cire hasada a ran shi. Abin da ya sa dole ya cire hasada a kan shi, domin dole wurin fagen wa'azin nan sai ya samu wani malami ya fi shi murya in mai karatun Qur'ani, ko mutane su fi san shi, kila ko ya fi shi hadda, ko ya riga shi fara wa'azi, ko da shi aka kafa ma wa'azin, ko kuma wani ya zama ya zo ya fi shi ilimin, ya fi shi ya ba da ilimin, kila ya fi shi ilimin, amma shi kuma yanda zai ba mutane ya fi shi, sai a fi son shi, ya fi jama'a. Kasa kasan shi ko ina ake siya, kana ajiye kaset ɗin shi, in ka ajiye 1000 kan ka juya mutane sun saye, kai kuma nakan da ka fi shi ilimin sai ka ajiye, ko ƙuda ma baya hawa kai, ba ma mai so. Wannan na Allah ne, Allah yana ɗaukaka wanda ya so. Saboda haka idan muka duba sai muga a nan hasada tana da haɗari a rayuwar mai wa'azi. Idan za a cire hasadan to sai a haɗu a ci, a wato a ci nasara ga baki ɗaya. Kuma shi aikin wa'azi ya kamata mu gane ɗaki ne, ɗaukan ɗaki ne, kamar ɗaukan ɗaki ne, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan. Wannan shi ya kama ƙila mimbari ne, a wurin mimbari shi ya iya bayani, ya iya wa'azi. Wani kuma yana nan shi a rubuce-rubuce ne, zai rubuta pamphlet yana raba mutane, zai yi rubutu ya sanar da mutane. Wani kuma shi a'a, yana nan kawai iya tsara kayan wa'azi ne, ya tsara speaker don a ji, shi aikin shi kenan, ba wanda zai san shi. To wallahi sai ya iya shiga aljanna da wannan mai hawa mimbarin bai shiga ba, in yayi don in bai yi don Allah ba. Saboda haka kowa yana da abin da zai yi abin nan, ɗaki ne, ka kama can, na kama nan. Wani ya je yana karantarwa a gidan rediyo ba a ganin fuskan shi, wani a gidan talabijin, wani rubuce-rubuce, wani aikace-aikace, wasu shirya wa'azin. Idan aka zo za a yi wa'azi misali na ƙasa, idan ka ji adadin mutanen da suka yi aiki kafin a zo a hau a yi wa'azin suna da yawa, duk kuma suna da ladan wa'azin, da wanda ya tuka mota ya zo, direban da ya kawo, da ɗan agaji, da wanda ya zo shi kawai kula da wuta yake yi, wani kula da kowa yana da ladan shi. To kaga ba maganar hasada a nan, kowa in dai don Allah ake yi, baka da buƙatar sai an ce wane ne yake wa'azi. Ya kamata mai wa'azi ya sa sai ga hasada ta tafi. Idan babu hasada sai ga an zama ana teamwork, ana aiki mai kyau, ana cimma nasara. Allah ya samu dace. Sai malamin ya ce na ga mutane suna ta hasada, sai na yi kallo zuwa ga inda Allah maɗaukin sarki yake cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka rarraba musu rayuwarsu a nan duniya. Kowa an raba mishi kason shi, baka isa ka samu rabon wani ba. Ruwan da zaka sha an san adadin shi, iskar da zaka sha kana shaƙa kana dawowa, kana shaƙa kana dawowa, ran da kai shaƙa ta ƙarshe ba za ka iya ci gaba wallahi, ka gama shan taka. Haka ruwa, haka kuɗi, haka riguna, haka motoci, haka hula. Wani an yi shi in ya zo duniya ko keke ba zai yi ba har ya fita ya bar duniya. Wani kuma an yi zai tara. Sai ya ce to, sai ya ce sai na bar hasada. Da na ga haka ne al'amarin, tunda Allah ya raba kowa, sai na bar hasada. Kaga wannan mai wa'azi ya kamata ya sa wannan a zuciyar shi. To a ƙarshe dai lokacin namu bayi da yawa, za mu yi a gurguje. Yace ya ga mutane suna adawa da junansu, amma kuma sai na ji Allah maɗaukin sarki yake ce inna shaytana lakum aduwwan. Mutane suna ta gaba da junansu, sai amma ya ji Allah ya ce shaiɗan shine abokin gaban ku, ku riƙe shi abokin gaba. Yace sai na daina gaba da kowa, sai na koma shaiɗan kawai nake gaba da shi. Ashe inda dukkan mu za mu koma mu daina gaba da junanmu, muna gaba da shaiɗan, to da mu za mu ci nasara.
Saboda haka mai wa'azi ya kamata ya gane wannan. Hasada ita ce takan sa kaga mutum don kun ɓata da shi, kai da shi kun yi rigima, to shikenan sai ya fara gaba da kai hatta a cikin aikin addinin ma. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, Allah ya samu dace. Yace ya ga mutane kuma suna ƙasƙantar da kansu akan neman dukiya da kuma wato ainihin son abin nan, suna zuwa suna ƙasƙantar da kansu a wurare daban-daban wato don duniya. Shi kuma ya ce sai na ga Allah maɗaukin sarki ya ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba a duniya face arzikinta yana hannun Allah ne. Face arzikinta na hannun Allah. Idan har ka san arzikinka na hannun Allah, baka da buƙatan ka je wurin Alhaji wane kana wulaƙanta kanka, ka je wurin gwamna wane kana wulaƙanta kanka, ka je wurin Alhaji wane kana wulaƙanta kanka, bayan Allah ya riga ya yanka wa kowa rabansa. Wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Yace sai na daina neman kowa a wurin komai a wurin kowa, na dogara ga Allah, kuma sai Allah yana bani. Saboda haka ashe mai wa'azi wajibi ne a kansa ya san wato ainihin Allah shi yake azartawa, kar ya kaskantar da kanshi a wurin wa'azinsa. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan darussa namu da muka yi guda uku na wajabcin yin wa'azi ya zamanto ya amfani 'yan uwanmu masu wa'azi da mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
All across ocean and land,